Inda a daidai lokacin da ake shirin tafiya zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa, ƙawancin jam'iyyun adawa na CAP 21 ya sanar da fito da wani sabon salon yaƙin neman zaɓe wanda zai ba shi damar hana sata ƙuri'u a zaɓe da kuma samun goyon bayan 'yan ƙasa ga ɗan takararsu Alhaji Mamman Usman. Sai dai jam'iyya mai mulki na zargin jam'iyyun adawar da cusawa magoya bayan su ra'ayin ƙin amincewa da duk wani sakamakon zaɓen da ba su ne suka yi nasara ba. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko da ƙarin bayani.
Ga al'ada dai a jamhuriyar ta Nijar, 'yan takara kan shirya tarukan gangami ne a garuruwa inda suke saduwa da magoya bayan su tare da gabatar musu jerin ayyukan da za su yi musu idan sun zaɓe su. To sai dai a wannan karo kawancen jam'iyyun adawa ƙasar ta Nijar na CAP 21 ya ce ba ga rangadin ɗan takarar nasu sun fito da wani sabon salo na yaƙin neman zaɓe wanda ya tanadi aikawa da tawagogi da kuma kafa kwamitoci a birane da ƙauyuka domin faɗakar da jama'a kan buƙatar samar da canji a Nijar da kuma yadda za su hana a saci ƙuri'unsu, kamar da yadda Malam Mamman Sani Adamu, kakakin kawancen adawar, ya yi ƙarin bayani.
Yakin zaɓe za a yi shi ne cikin kwamiti guda. To an yi kwamiti na yaƙin zaɓe na ƙasa, ana na ana shirya wannan satin duka za a kammala kwamitin yaƙin zaɓe na jiha-jiha. Daga jiha za a sauka har larduna har da ƙananan hukumomi. Za mu kawo gyara sosai, haka ɗin zai raunana duk yunƙuri na yin sata.
To amma da take mayar da martani, jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki ta bakin kakakinta Malam Asmanu Muhammadu, zargin kawancin adawar ta da tusawa magoya bayan sa ra'ayin kin amincewa da duk sakamakon zaɓe matsawar ba ɗan takarar su ba ne ya lashe shi. Sai dai ya ce duk da haka ba abin da zai hana ɗan takarar adawar sha kayi a zaɓen na tafi.
Ai babu wani sabon salo cikin tsarin waɗannan mutane. Ai mun san da zaɓen nan ba za su amince da shi ba. Ai da ma da aka yi wannan aliyansa tasu tsakanin RDR Canji da jam'iyyar Lumana, shi Hamma ya sa an yi ta ne don a tadda zamna tsaye. Mun san da haka nan. Ai biyu yayi kama da mutum. Kadibi zaɓuɓɓukan nan da aka yi, duk inda sun ka sha kayi na kirkin sun ci zaɓen, ba ai zaɓen kirki ba, ba gaskiya aka yi ba. Yau kaka za su ci zaɓe ba su da mutane daga cikin ɗaki, cikin otal, wani talaka suka sani? Ba wanda ya zo wurin talaka tun da Allah ya yi su.
Sai dai dangane da zargin shirya matasa ga neman tayar da zaune tsaye idan sun sha kayi a zaɓen na tafe, Malam Mamman Sani Adamu, kakakin kawancen adawar, ya ce zargin ba shi da tushe.
Wannan zargi ba gaskiya ba ne, wato inda kawancenmu yana da irin wannan ai da ba a kai wannan lokaci ba. Amma muka yi haƙuri, har jaddada bukatu muka yi, muka ce idan wannan bukatu ba sai ba to ba za a samu zaɓe mai haske ba. Shugaban ƙasa ya ce ba zai yi tattaunawa ba, har da haka nan muka je zaɓe. Saboda mun yi imanin al'umma ta gaji da wannan mulki. Kuma da za a yi haske kaɗan to da ƙarya ta ƙare.
Ya za ka dai ko baya ga sabon salon yaƙin neman zaɓe, kawancin adawar ƙasar ta Nijar ya sanar da shirin aikawa da wakilansa a ilahirin rumfunan zaɓe 26,000 a zaɓen shugaban ƙasar na tafi. Gazali Abdu Tasawa.
'Yan jihar Tawa, kuma da ido duk gaba ɗaya 'yan jihar Tawa, 'yan na zai wani ke kira waɗanda ke da ra'ayinsu na Mamman Asuman ko masu ra'ayin Abi Bazoum, kuma hankalinku yau a jihar Tawa, saboda mun samu labari dudumin shi ana nan wasu na kuɗi suna sai tike za a ko duk wanda aka shi ya kiya president wanda na karkara ko ya kiya sai a dijon a bashi kuɗi da mai dan a Bazoum baya. Ana abun jihar Tawa ake yi tun yau. Tawa na zai kuma da hankali, ban ce na waɗanda ba masu ban ko masu Bazoum, duk dai ga magana kuma da hankali yan wanga bala'in da ake ciki kenan. Ina president ma waɗanda lokal lokal na karkara da cikin birni wanda duk aka shi yarda ba a goya ma Bazoum baya, sai a ɗauko shankinsu kuɗi a sai mai tiki. Duk suna nan sun shigo mota mai president waɗanda hakikan jama'a suna nan suna kuka da labarin turo waɗansu waɗanda suna ke sa hannu ba su sani ba. To kenan ku bincika da gaugawa, kuma haka zancen yake. Duk in kuka ji mun haɗa muku zance, mun yi bincike, mun tabbata abin, sa'an nan muke fitowa mu faɗe shi. Kuma kowa bokalkin da Allah da gau duk kowane gurub na MNSD ta jihohin ana.
Haka. To kuma maza maza da gauga a yi maganin na Tawa shi muka ana president wanda ya kiya a sa taimaki ne don ya zo ya yi zaɓe a duba. To Allah sa kun gani sun ma'amin mu yana nan na agoya mu Mamman a saboda shi ne muka yarda yake ƙamnar ƙasar Nijar.
Nijar ana ci gaba da kallon mata a matsayin wani babban ginshiƙi wurin tabbatar da ingancin lafiyar muhalli, duba da yadda suke ba da babban kaso wajen kula da iyali, musamman ma ta hanyar aikace-aikacen da suke a cikin gida. Kuma daga Agadas wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana da ƙarin bayani.
Masana masu fafutuka wajen kare muhalli na kokawa da yadda mata ke gurɓata muhalli sanadiyar ayyukansu na yau da kullum, kamar yadda yake wajen Hajiya Rabi Abdu, wadda har yanzu ke rungume da tsohuwar al'adar nan ta fita daji ɗebo iccen girki.
Kan san wurin nisa gare da lokacin da muke nan bakin Turjima nan ne muke zuwa mu tsinto itace mu zo. Yanzu wuri ya nisa, sai ka tiyar ta kai kilo 4, 5 har 6 ma wani wuri.
Ita kuma Suwaiba Mustapha da na tarar da ita tana faman girki da ice cewa ta yi rashin hali ne ke sawa mata fita yin ice da kuma samun sauƙin girki, duk da cewa akwai wahala, inda ta yi fata ga gwamnati da masu hannu da shuni da ke yaƙi da gurɓatar muhalli da su taimaka wa matan ta hanyar sama musu makamashin girki na zamani. Ta hakan kawai za a yaƙi gurɓacewar muhalli da wata rana su ne sila.
Mata ba su da hali ba, ta haka ne za a yaƙi wannan ɓannan itace da ake gani.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu kamar ƙungiyar ATS da ke kokowa wajen kare muhalli sun ce sun taimaka wa matan ta hanyar waye kai, musamman ma wajen rarraba shara ta cikin gida da ke gurɓatar da muhalli, a ta bakin shugaban wannan ƙungiyar Suleiman Waifan.
Shine muka waye musu kai ke ko cikin gida ya kamata a samu wurin zuba shara wanda yake shara ce wagga wadda ba mai ruwa ruwa ba, wagga shara ce wadda ledodi ne wani karto da ana iya ajiye su. Kuma wancan abinci ana iya shanya shi wanda ya kwana ba sai an zuba shi cikin shara ba, ana iya shanya shi in ya bushe. Shine mutanen mu kuma nan suke maida shi kawai kamzo suna ba bisa shi.
Jami'an kare muhalli na cewa gwamnati da abokan hulɗarta na zuba zunzurutan kuɗaɗe wajen yaƙi da gurɓatar muhalli, sai dai in har ana son a cimma guri, matan na buƙatar sanin yadda za su ba da gudunmawarsu wajen kare muhalli, domin ko babu ci gaba mai ɗorewa wajen kare muhallin in har ba a dama da mata ba. Kwamandan Ismail Isifu Hamidu ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Et vous allez constater que chaque bon matin, il y a des femmes qui partent.
Ya ce za ka ga mata tun da safe na tafiya neman iccen girki. Wannan kuma yau ya zama wata tsofar al'ada, kasancewar a wannan zamanin an samu hanyoyin samar da makamashin girki na zamani. Idan aka duba kuma irin kuɗaɗen da gwamnati da ƙungiyoyi masu hannu da shuni ke fitarwa wajen kare muhalli, masu yawan gaske ne. To amma kuma duk wannan fafutukar za ta iya kasance maras tasiri a la'akari da yadda wasu ke tunƙa wasu kwana warwarewa. Kiran da zani shine mata su farga, su daina tsofar al'adar da ke jinyo cikas ga muhalli, su kuma koma hanyar gaskiya, ita ce ta amfani da makamashin girki na zamani, wacce za ta ba su damar samun hutu da kuma amfani da sauran lokutan su wajen ɗawainiyarsu ta yau da kullum.
Et d'utiliser son temps à autre chose.
Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.